Na'am. To ba dai wai don nufin raini ba, kowa ya sani idan mutum ya wuce gona da iri ana dakatar da shi. Saboda haka in dai abu ya saɓa ma abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Allah, to za ka ƙyale mutum ne ya ci gaba kuma da magana? Mutum ya taɓa Manzon Allah yana ganin normal, to kaga in ka ƙyale shi, to wa za a taɓa kenan bayan Manzon Allah? To kaga saboda haka tun kafin a kai ga nan sai a dakatar da mutum. Amma kai kuma ba za ka dakatar da mutum ba face kana da hujjoji. Kuma ni ban taɓa ganin na dakatar da wani abu wanda nake ganin ba haka ba ko na yi magana a kai face na kawo hujjoji wanda suke nuna ɓacin wannan abun. Na'am, to wannan ba shishshigi ba ne, ba za a kira shi a matsayin shishshigi ba. Wannan kawai gadama ne. In kai kana da hujja, wataƙila wani shi bai riga ya fahimci abun ba, ko kuma yana ganin shi daidai ne a gunsa. To a ce yanzu duka malaman fahimtan, kai ƙila kana cikin fahimtan kaza, sai zamana dukansu suna ganin daidai ne. Kuma kai gashi a hadisi da aya ka gane ba daidai ba ne, sai ka jira sai sun yi magana? Me kuka fahimta? Na fahimci ba daidai ba ne, in zo in yi magana don a gyara, shikenan. To kafin in amsa wannan tambaya, ina bara da kai ka bani lokaci mai tsawo in amsa wannan tambaya. Na'am. To dai shawaran da nake ba malamai a midiya na abubuwan da ke faruwa, duk kusan abin da na yi magana a kan shi ne a baya, rashin haɗin kai. Saboda a midiya ka lura yanzu me ke faruwa? Wannan malami ya ce abu kaza, za ka ga yana da hujja a hadisi da aya, amma wani dan yana ganin ba fahimtansu ɗaya ba, ko haka ne zai ce ba haka ba ne, ko ya yi gaskiya ba gaskiya ba ne. In akwai hadisi zai ce wannan ba hadisi ba ne, kawai ƙaƙalo ta yi. Saboda kawai ya guji abun nan nashi, bayan ya san yana da hujja. To kaga ba za a taɓa samun haɗin kai ta wannan ba. Amma in muka haɗa kanmu, to duk wannan zage-zagen ba za a same shi ba. Saboda kamar yadda nake yawan faɗa, yana da kyau musulmai na duniya, ba ma wai na Najeriya kaɗai ba, mu haɗa kawunanmu. Saboda idan muka raba kanmu, to za mu fa sha azaba, za mu yi ta rigima tsakanin junanmu. Yanzu mu duba me ake cewa, innama ta'kulu zi'ib alqasiya, cewa kura tana cin waɗanda ta ja baya ne. Yanzu akuyoyi suna haɗe a garke, in kura ta zo ta isa ta cinye su duka? Ina? Za su iya yanda za su yi su bi su tattake ta. Amma idan suna ciki sai ƙwara ɗaya ya ja baya, me za ta yi? Sai ta gama da ɗayan ta jayo shi. Wannan ma haka haka har ta ci iya ci. Amma suna haɗe fa, ina? Mu idan muka raba kawunan mu fa, a lokacin ne shaiɗan ya samu ganiman da yake so, ya ɓatar da wancan, ya ɓatar da wannan, ya ɓatar da wannan. Amma idan muka haɗa kai fa, babu wannan. Bayan mun san a Alƙur'ani Allah na umurtar mu da haɗa kawunan mu, inda Allah subhanahu wa ta'ala in mun duba Alƙur'ani yana ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, mu riƙo da hablullah. Malamai suka ce, ko kuma in ce cikin littafin Imam Qurtubi aka ce, to wai me ake nufi da hablullah? Ma'ana jabalullah, dutsen Allah. To me shi? Alƙur'an. Alƙur'ani ne wannan jabalullah ɗin. To yanzu fi sabilillahi ana aiki da Alƙur'ani? Ina. Da a ce ana aiki da shi da an haɗa kai, saboda Alƙur'ani an nuna haka, yanzu ba a yi. To Malam Mubarak, Ibn Mubarak yake cewa yana nuna muhimmancin haɗin kai, ya ce innal jama'ata hablillahi fa'tasimu minhu bi urwatihil wusqa liman dana. Cewa innal jama'ata, lallai haɗa kai, hablullah, igiyan Allah ce. Har Allah ya ce wa'tasimu bi hablillah, igiyan Allah. To me wannan igiyar tashi? Shine aljama'a, haɗa kai. To da adawa Allah ya ce wa'tasimu, shi ma sai ya ce to fa'tasimu, ku riƙo da wannan igiya.
Minhu bi urwatil wusqa liman dana. To haɗin kai abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci. To amma yanzu ya musulmai suke? Yanzu ba haka musulmai suke ba. Za a taɓa wa'annan, amma wa'annan suna ganin normal. Ya kamata musulmai su zamo duk yanda za a taɓa wa'annan, wa'annan su ji kamar su aka taɓa. Wanda ba wai a Najeriya kaɗai ba, a duniya. Da in ba haka ba musulmai za mu sha wahala ƙwarai. Yanzu abin da ke faruwa a Palestine, musulmai ne ɗan uwanmu. Amma yanzu za ga ƙasashen da ke da ikon kai taimako ba su kai ba, saboda an raba kai. To shi kiran da nake shi ne a dawo a haɗa kai. Duk wani rigima Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye mana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. To dai wannan magana da na yi magana akan haɗin kai, to idan mai sauraro ya lura kuma ya fahimta kalmar me ake nufi da haɗin kai, to yanzu wannan wani laifi ba ne ko wani ism ko wani zunubi ba. Saboda idan aka ce haɗa kai, ba wai ana nufin mutum ya bar aƙidansa ba ne, ma'ana ya bar fahimtansa, ba haka ake nufi ba da aka ce haɗin kai. Yanzu ni ina ɗariƙa, kai kana Izala, wannan na Shi'a, wannan na Salafiya, kowa na nashi. To da muka ce mu haɗa kai, bi ma'ana wannan wanda yake ɗan Shi'a ya daina aibata ɗan ɗariƙa, ɗan Shi'a ya daina aibata ɗan Izala, ɗan Shi'a ya daina aibata wannan, ɗan wannan fahimta ya daina aibata wannan, shi ake nufi. A zo ya zama musulmai da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da me za a zo nan a guri ɗaya don a kare, a yi defense ga addinin Musulunci. Ga fa Yahudawa wanda suka ce ɗan wannan fahimtan zai ce kaza, duk ba za a yi ba wannan abun ba. Amma yanzu za ga ɗan fahimta kaza da fahimta kaza za su zo su yi ta yaƙan wani abu da aka zo a Musulunci ana yi. Amma wasu suna ganin ai tunda su ba sa tare da wa'annan, to don me za a yi, ai ba ruwansu. Bayan sun san ƴan uwansu musulmai ne, kuma wannan abun cutan a Musulunci aka sako shi, ana ɓata Musulunci. Maimakon mu haɗa kai mu faɗa mu yaƙe shi matsayin mu na musulmai. Mu gane abin da fa Allah ya ce, inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Mu fahimci wannan, mu gane mu ɗaya muke, Allah bai raba mu ba, to sai mu haɗe. To in an ga babu shi a da kakanni ko me, amma akwai shi a Alƙur'ani. In mun lura ba, akwai shi a Alƙur'ani. Wanda kuma wanda suke cewa haka, to su duba rayuwan da da na yanzu, za su ga akwai bambanci. A da akwai wannan rabe-raben kawuna, fi sabilillah. Wannan musulmi yana ganin shi ba zai yi sallah a bayan wane ba, wannan yana ganin ni za a gama zagin ƴan fahimta kaza ba ruwana, za a kashe su ba ruwana, ai ni daɗi na ne wa'annan su fito a zo a yi ta harbin su, daɗi na ne wa'annan su taru suna abu kaza a sa musu bom. Kuma musulmai ƴan uwanka, da ana wannan ba a yi. Domin in mun lura rayuwar sahabbai ya kasance da haɗin kai. Wasu ba su san juna ba, amma manzon Allah ya haɗa su saboda tabbatar da haɗin kai. Wannan ba ɗan uwanka ba ne, baka taɓa haɗuwa da shi ba. Ansar, mutanen Madina, da su da mutanen Makka, manzon Allah ya haɗa su dangantaka, kai ɗan uwan wane ne kuma ta zo na, saboda haɗin kai. Na'am. To abin da mutane za su sani shine, dan ka kai ma wani ziyara, za ka lura cewa to shi me ya kai shi. Ba wai mun kai ziyara ba ne don neman madadi ko wani abu ba. Mun je ne ziyara faƙat fillahi don a sada zumunci, don girmamawa. Wannan ya fi ka shekaru, ka san ya fi ka ilimi, kuma ga shi musulmi ne ɗan uwanka, sai ka kai mishi ziyara na sada zumunci. Abin da ya kai ka kenan kuma ka sada, ka samu naka lada, shi da ya karɓe ka ya samu nashi. Wannan kuma na ƙara tabbatar da haɗin kai ne, ba za a dinga samun matsala ba. Yanzu da babana da baban wannan, ya zamana akwai faɗa. Wannan mahaifin na zagin wannan mahaifin, wannan baban na zagin wannan baban. Sai ni kuma ina ɗa a cikin wayannan ƙwara biyun. Sai zamana wataƙila wanda ba yake zagin babana koyaushe, sai in je in gaishe shi. Don Allah me zai ji?
Kunya za ta rufe shi kaf. To in ya ji kunyan nan, ni ina komawa gobe ba abin da zai iya cewa. To kaga kai abin da ake so dama. Kaga wannan ya ƙara ƙulla haɗin kai. Ba a so ya samu wannan zage-zagen ba. Kuma daga nan ne za a tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai. Na'am. To wannan magana personal abu ne da ya shafe ni, ba sai na magana a kan shi ba.